Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibima wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah za mu bayani akan a yanayin da ya kamata mutum ya yi azumin sittu Shawwal. A baya mun yi ta bayani akan hukuncinsa da kuma hukuncin wanda ake bin sa azumi, shin zai iya sittu Shawwal ko ba zai iya ba? To yau insha Allah, kamar da na alƙawarta, zan yi bayani akan cewa shin azumin sittu Shawwal dole ne sai a jere ake yin su ko mutum yana da izinin rarrabawa? Wannan shine insha Allah za mu yi bayani a wannan bidiyo. Dan wa, idan kana bibiyan a tashar mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyartar ka tashar tamu, ma'ana yau ne ka taba shigo wannan tashar ta Alfasaha, to yau ƙoƙari ka dana subscribe, ka dana abu ne ta yanda darasin mu na gaba insha Allah da zarar mun dora zai same ka. Wannan shine muhimmancin yin abu ne. Idan baka yi ba, za mu ta tsaron masu muhimmanci, a'a, sai a je kash suna barin ka. Amma idan ka yi mana, to daga mun dora sai a sanar da kai cewa Alfasaha makarantar ka ta dora sabon bidiyo. A yan uwa, abin da ya shafi azumin su ta Shawwal, azumi ne na nafila kamar yadda bayanai su gabata, wanda idan mutum ya azumci watan Ramadana ya biyo guda shida da su, yana samun lada kana kasiyami dahar, ma'ana kamar ya shekara guda yana azumi. A mun yi bayani akan ya ne ake samun ladan shekara guda, ko mun yi bayanin shin wanda ake bin sa zai iya ko ba zai iya ba. Yau zan yi bayanin shin azumin su Shawwal dole idan mutum ya ɗauko su kawai dole sai ya yi su ne bitartib, an gane ko, sai ya yi su a jere, ko kuma yana da izinin ya yi ya huta? Yan uwa, abin da shi azumin su Shawwal azumin nafila, abin da ake buƙatar kawai ga musulmi shine ya samu azumin guda shidda a cikin watan Shawwal. A cikin watan Shawwal, kamar yadda na samu wasu malamai, na ga wani ana haɗa wani bidiyo kwanan nan cewa wanda daga cikin manyan malamai ya yi bayani akan cewa a'a, ba sai cikin Shawwal ba. Wannan ba gaskiya ba ne ba, domin cewa ba cikin Shawwal ba ya saba wa karantarwar sahabbai da muka samu a zamanin su da magabata na ƙwarai, ya saba kuma abin da muka samu ga manyan malamai a cikin littattafansu. Saboda duk wani malami da zo maka bayani akan sitar Shawwal, to yana maka bayani ne akan cewa cikin watan Shawwal ake yin shi. Amma na samu wani bidiyo da wani dan uwa ya jeho mini, wani malami yana bayanin cewa wai ko ba a cikin Shawwal ba kar ayi. Wannan ba gaskiya ba ne. Da haka a cikin sittu Shawwal ana buƙatar kawai kai ɗa shida ne cikin watan Shawwal, an gane ko? Da haka kana da izini ka yi su a farkon watan Shawwal, goman farko. Kana da izini ka yi su a goman tsakiya. Kana da izini ka yi su a goman ƙarshe. Kamar yadda yake kana da izini ka yi su a jere, idan ka ɗauko ba za ka huta ba har sai ka ƙare. Kamar yadda kuma yake kana da izini ka rarraba, idan kai yau, gobe ka huta, jibi ka sake ɗauka, ka huta, ka sake ɗauka. In ka ga dama ma kawai idan kai ɗa biyu, sai a samu wani sati guda ka ƙara ɗa biyu, an gane ko? A ƙara sati guda ka ƙara ɗa biyu har ka samu shidda. In ka ga dama kuma ka yi irin da azumin da ya shafi masa, idan na yau, an gane ko, sai in bari har cikin goman kusan na ƙarshe ma sai da su ɗa biyar ɗin, ganin cewa yana da more time, an gane ko? Amma abin da ya fi ga musulmi shine ya yi su tun yanzu. Amma kana da dama, you are free ka yi su a yanzu, you are free ka yi su a nan gaba. Almuhim, abin da ake buƙata shine shidda ya zamanto ka yi su ne cikin watan Shawwal, domin Annabi yake cewa summa atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya biyo da su da guda shidda daga cikin watan Shawwal. Kaga wanga muke gane cewa ashe cikin Shawwal din da kai wa mu yi ƙoƙari mu azumci wannan azumi. Idan baka yi ba yanzu, ka ɗauki ƙaramar niyyar yin su domin ka samu wannan lada mai albarka. Sai dai akwai dan da ya mun tambaya cewa shin wai Ammar, abin da shafi sittu Shawwal dole ne sai mutum ya kwana da niyya, ko kuma da saye ma idan ya tuno kai ya kamata azumin sittu Shawwal, bai ci komai bai, na iya hucewa? Mana azumin sittu Shawwal dole ne sai mutum ya kwana da niyya ko kuma ba dole ba ne? Wannan shine za mu bayani a bidiyo na gaba insha Allah. Dan uwa, kada ka bar wannan bidiyo wajen kai ƙoƙarin yaɗa shi domin wasu amfana. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.